Bismillahirrahmanirrahim. Namiji, tabarmar ƙashi kashi na 29. Tana yunƙurin tashi yana sanya muƙulli ya buɗe ƙofar ɗakin. Idanunsa da suka canza launi sau kuma zuzzurma saboda bala'in da yake ji rayuwarsa tana cike zuba mata. Ya tako ya tsaya a kanta sai kuma ya kalli agogon hannun sai girgiza kai da sauri. Na fi son allurar da tafi wannan ƙarfi, ya faɗi kai tsaye. Saboda ba tun yau ba, baya shakka faɗin duk wani shiri nasa a kanta. Ta daɗe da gama haddace ko shi waye. Ainihin tarihin rayuwarsa da komai nasa da yadda ya shirya faruwar komai kawo yau. Stool ya jawo zuwa gabanta ya zauna. Sai ta miƙe ta ja baya da sauri. Duk sanda ya zauna gab da ita tana jin kamar ta cinnawa kanta wuta ne. Saboda tsabar tsanar da ta yi masa. Duk ranar kuma da ya yi kwanciyar aure da ita, ikon Allah ne kawai yake sanya ta ci gaba da rayuwa. Takan ji zuciyarta ta wani irin kumbura kamar za ta buga. Sai da bakinta baya rabo da kiran sunayen Allah, ta haka kaɗai take samun sassauci. Wani mugun murmushi ya sake ganin yadda ta ja baya. Kwantar da hankalinki, yau da gobe na neman komai daga gurinki. So nake sai sha'awata tare ne miki wankin babban bargo, ta yadda tafiya ma za ta gagare ki. Da haka sai na sake lanƙayawa aljaninki na ce sun fara makwanciya da ke. Hanya mafi sauƙi da zan rattaba miki sakinki uku ƙwarara bayan na karɓe jakata daga gurinki. Maganganun nasa su ne abin da suka sake fusata ta ƙwarai da gaske. Karan farko da ta saki murmushi ta zauna sosai tana kallon sa. In dai har yanzu wannan jakar tana cikin mafarkinka, ba shakka ba za ka guce ba cikin buri da fata har ƙarshen rayuwarka. Ka yi min duk iya sharrin da za ka yi min. Ka laƙaba min duk ciwon da ka ga dama. Ka yi min duk iya muguntar da kake jin za ka iya. Amma kar ka manta Allah baya bacci, kuma baya barin zalunci, kuma alƙawari ne ya yi rantsuwa sai ya taimaki wanda aka zalunta. Bani da baƙin ciki ko da ta sanadinka na mutu, amma ina mai sake jaddada maka. Ɗaukan fansa daga Ubangiji tana nan tafa zuwa kanka a kusa ko a nesa. Dariya sosai ya saki ya dawo gabanta ya tsugunna. Wa ya gaya miki ina son ki mutu? Kuma ma a hannuna. Har yanzu ina son ki, ina ƙaunar ki. Ko don wannan kyakkyawar surar taki da bata gushewa. Bin ƙwaƙwafinki da binciken ki ya sanya kika tono wuƙar yanka kanki. Idan da a ce baki zurfafa bincike ba, cikin biyu za a yi ɗaya. Ko mu ci gaba da rayuwar mu a gefe ina tawa irin rayuwar da na zaɓa wa kaina na kuma saba da ita, ko ki tashi dare ɗaya ki neme ni ki rasa. Amma za ki ci karo da takardar sakinki. Salin alin ki koma gaban iyayenki ba tare da kin cutu da komai ba illa dukiyar kawai da zan kwashe. Dukiya kuwa ana iya mai da madadinta. Kamar yau ta fara ganin sa haka ta zuba masa ido. Ta karanci cewa ya yi wani mugun nisan nisa da ko kira baya ji. Tana zaune a nan idanunta suka fara limshewa. Ya miƙe ya tsallake ta ya fice abinsa. Washe gari. Tun daga ya su da motocin da suka ɗauko su ba sauke su a ko'ina ba sai gidan Sahar ɗin. Tun kan hanya Afifa ta fara kuka tana jin tsinkewar gaba da tashin hankalin yadda za ta riski ‘yar uwarta. Hakanan mama daurewa kawai take yi. Iyasu ya su ne yayyanta maza dukkansu sun wuce Egypt. Suna laliban asibitin da za a kawo ta a yi mata magani. Don sun ce ba za su iya dawowa su ganta a haka ba. Mutum biyar ne a falon nasa. Malamin bogin da yake kira da Sheikh Usama. Sai almajiran da ya hauyo guda huɗu buɗe da Ƙur'ani suna karantawa. Shi kuma da bai san ko bihin ba yana zaune a ƙasa. Ya tankwashe ƙafa yana faman can tasbaharsa mai dubu. Shi ne ya fara miƙewa da sauri sanda su mama ke shigowa falon. Ya ɗaga musu hannu alamun su yi shiru. Mahalan, mahalan, ku kwantar da hankalinku, ya faɗa da sigar lallashi. Aiki muke yi, kuma kukanku zai iya bada matsala. A yi haƙuri da ƙaddarar Allah. Mijinta yana bakin ƙoƙarinsa ƙwarai da gaske, kuma ko yanzu ma an fara ganin nasara. Don ba koyaushe suke saka ta surutu da bige-bigen ba. A nan suka zauna cikin matsanancin hali, kuka da jimami. Shi kansa gidan gaba ɗaya ya sauya yayi wani iri. Dama Raihanatu tana bakin ƙoƙarin tsaftace shi da kula da shi. Ita kanta tana zaune a rakuɓe daga gefe. Tausayin iyalin duka ya kama ta ganin tashin hankalin da suka shiga da cutar bogin da aka laƙaba wa matar da bata ji ba bata gani ba. Ko zan iya ganin ta? Mama ta faɗa cikin zallar alhini da tashin hankali. Kallon juna Adam da Malam Usama suka yi, sai mai da dubansa ga mama. Ba koyaushe ake shiga wurinta ba, saboda hakan yana saka ta yunƙurin guduwa da kuma surutai marasa kan gado. Amma yanzu bari na fara shiga. Sai ne mata wasu addu'o'i yadda ba za ta cutar da ku ba ko da kun shiga ɗin.
Ya faɗa hakan ne saboda allurar da aka dankara mata suna son ta fara aiki. Jikinta ya sake gaba ɗaya yadda ko magana ba za ta iya da su ba bare ta faɗi wani abu da zai sa ta shinshino ainihin batun. Lokacin da ya shiga ɗakin ya iske ta allurar ta fara mata aiki. Ya haɗi wani yawu muƙut yana ƙare mata kallo. Kullum ya ga yarinyar sai ransa ya biya. Tana da wani mugun kyau da kyakkyawar siffa. Allah Allah yake wata ya samu dama kamar hakan nan sanda ba ta da sauran ƙarfi shi ma ya ɗanɗane ta. Ya rage ƙishirwar da ke ransa, bai san ma wani irin rashin rabo ba ne ya sanya Adam ɗin yake mata wannan izayar. Shi kam inda shi ne ya mallaki zuƙeƙiyar mace irin wannan bai san wani asarar bace za ta saka shi sakacin da zai rasa ta ba. Ai shi kam zai iya cewa ma Allah ya sallame shi a duniya dai. Kamar masu cutar rashin kuzari haka suka shigo ɗakin. Su huɗu ciki har da Afifa da Mama. Gaba ɗaya ɗakin a hautsine yake da fasassun abubuwa, wanda duka setaf ne. Wani irin kuka Afifa ta saki ta kuma durfafi Sahar a gigice ganin yadda gaba ɗaya ta koma zararriya sak. Dakatar da ita Malam Usama ke shirin yi yana faɗin. Subhanallah, kar ki ƙarasa gare ta. Na samu na yi musu addu'o'in kashe jiki, kar ki zaburar da su. Sai dai kafin ma ya ƙarasa bayaninsa tun ta isa. Ta runguma Sahar ɗin cikin jikinta domin Afifan yana ratsa ta ta sauke wata irin ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya. Ta limshe idanunta da suka kasa sauka daga fuskar mama ɗinta. Tana son ko da motsa labbanta ne ta faɗi kalmar da mama za ta fahimci ɗiyarta lafiya lau take, amma ta kasa furta komai. Irin kukan da suka wuni suna yi zai ba wa dukkan mai imani tausayi. Don ko Raihana ta haka ta dinga ɓoyewa a kicin tana taya su kuka. Tare da jin ƙaƙƙarfar tsanar Momi da shi kansa Adam ɗin. Duk da kasancewarsu jininta. Abinci kuwa ba wanda ya iya saka wa cikinsu, dukkansu har zuwa dare suna zaune a gida. Daren da ya riski Sahar bata san ma me ake yi ba. Tana can wata duniyar ta daban da Adam da likitocinsa suka kai ta. Da ƙyar Dr. Mamman ya lallaɓa su Mama da Afifa suka wuce gida. Da nufin gobe sa dawo. Hankalin Adam ya tashi sosai jin su ya Saifullahi suna can neman asibiti mai kyau da za su ɗauke ta su kai ta. Hakan ya tabbatar masa asirinsa yana gab da tonuwa. Sannan kuma yana gab da tafka asarar da gwara mutuwar Sahar a wajensa akan yi wannan asara ta dukiyar da ya narka zuwa dola. Ga fasfot ɗinsa na yaransa da na matarsa duka a haɗe. Kwana mama ta yi tana kuka tana ganin abin kamar almara. Innocent Sahar ɗinta, wadda duka-duka shekarunta 20 ne zuwa 21. Idan ta yi wuta da biyu, amma wannan mummunar ƙaddarar ta afka mata. A daren gaba ɗaya Afifa ta samu bacci ba ita ma. Duk inda ta juya fuskar Sahar take gani, kamar yadda Adam bai yi bacci ba shi ma. Yana ta juya yadda zai matsa Sahar ɗin ta sallame shi salin alin tun bata ritsa da shi ba. Wannan tunanin ya sanya wa shegari ya yayyaɓa mata maganganun da suka ƙona mata rai, ya sa kuma aka yi mata allurar maye da kyau ko za ta magantu. Wannan ya sa ta zabure ta dinga fashe-fashe tare da surutai a ɗakin saboda ƙarfin allurar. Hakan kuwa sai ya yi daidai da zuwan su Afifa. Abin ya yi wa Adam daɗi ganin tashin hankulan da ke fuskarsa tare da sake yarda da cewa eh, lallai Sahar ɗin ta haukace. Wani irin mawuyacin yini suka yi a gidan. Ƙwayar shinkafa babu wanda ya kai wa cikinsa sai zallar ruwa. Sahar na kwance daga bakin ƙofar ɗakin inda allurar ta bugar da ita. Daga ƙarshe tana jin muryoyinsu jifa-jifa. Wannan ya sa ta yi ta motsa bakinta tana magana da su. Amma babu mai jin ta kasancewar sautin baya fita. Ta ji muryar mama ɗinta na addu'ar Allah ya yaye mata ya bata lafiya ya fi sau shurin masaki. Furucin da ke ƙonawa game da soya mata zuciya. Ya tabbata dai da gaske Adam ya ci galaba a kanta. Ya kuma manna mata haukan dai. Sannan ya sauya mata suna zuwa mahaukaciya. Sun zo sun tadda ta tana attitude na mahaukata tubura. Washe gari. Masu saurare, bari mu yi waiwaye. Wanda masu salon iya magana ke cewa adon tafiya. Ina son ka, kuma bana jin zan daina son ki. Ina son ki, kuma bana jin zan daina son ki. Sai dai kin shiga hurumin da ba naki ba. Kin shiga gonar da ba taki ba. Kin tsallake iyakarki. Kuma a yanzu na fi buƙatar waɗannan abubuwan fiye da ke. Ki ɗauko min su ki damƙa min. Ke kuma na bar ki ki ci gaba da rayuwa cikin salama. Kai take girgizawa tana hawaye. Wani irin mamakinsa. Tana ji kamar zai kashe ta. Kowace rana da za ta ɓullo zuwa faɗuwarta cikin shakka da kokwanto take. Anya wannan Adam ɗin ne? Anya Adam ɗinta ne? Anya ba musayensa aka yi mata ba? Ko kuma wata rundunar mugayen shaiɗanan aljanu ta shige jikinsa ne ta samu mafaka? Don abin da yake yi a yanzu na ainihin wannan siffar tasa ta yanzu. Ba ta taɓa ganin ta a tattare da Adam ɗinta ba.
Ko da kuwa cikin mafarkan bacci, bare a kai ga rayuwa ta zahiri. Adam ɗin da ko guda ɗaya baya ƙaunar ya sauka a kanta. Ko guda ɗaya baya ƙaunar ya sauka a kanta. Adam ɗin da ke kuka da idanunsa idan ba ta da lafiya. Adam ɗin da yake kasa bacci saboda ta shiga damuwa. Adam ɗin da yake kasa sukuni idan tana da buƙata har sai ya adar mata. Dole ta shiga shakka. Amma kuma kullum yana ƙara tabbatar mata da cewa shi ɗin ne. Ba wai kuma ko musanya ba ne, to me yake faruwa? Ba zan taɓa baka ba. Burinka ba zai taɓa cika ba. Sai dai na rasa rayuwata. Ka yi duk abin da ka ga dama. Ta faɗa tana jin ɓacin rai yana taso mata. Tare da wani irin ƙwarin gwiwar tunkarar duk nau'in kalar azabar tugu da makircin da ya shirya mata. Wani murmushi ya kuma saki yana dubanta da wani irin kallo na ƙasa-ƙasa mai cike da tarin mugunta. Ke kika jawo kanki ko ma meye? Tunda ke muguwa ce, ba za ki iya sallama min abin da kika fi ƙarfinsa ba ta ko'ina. To ni ma ba zan sassauta miki ba. Har sai sanda kika gasu kika ji cewa za ki iya sallamawa. Da haka ya miƙe ya fara fidda kayan jikinsa yana zubarwa a wajen. Idanu ta buɗe da kyau cikin tsananin tashin hankali tana dubansa. Kada dai a ce haƙƙinsa na aure yake shirin karɓa kamar yadda ya saba. Zallar rashin imanin da yake gwada mata bai sanya ya ɗaga mata ƙafa ba, yakan ce, "Har yanzu fa a sunan matata kike. Ban saki igiyar ba. Wannan abin da ke faruwa wani issue ne na daban da ya fi ƙarfin interest ɗina da kuma naki." A duk lokaci irin wannan, idan ya raɓe ta tana jin ina ma za ta iya buɗe idanu ta kanta kwance cikin ramin kabarinta. Banda addininmu ya haramta kisan kai. Naka ko nawa ne, tabbas da tuni ta tsufa da kai kanta kiyama. Da gaske so yake ya kusance ta, alhalin ya san cewa cikin jinin al'ada take. Rashin imanin nasa ƙara gaba yake. Dole ta ce rundunar shaiɗanin aljanu ne suka shige shi. Don lamarinsa ya fi ƙarfin shaiɗani guda ɗaya. Kansa tsaye ya nufo ta gadan-gadan. Kamar ba Adam ɗin nan na baya ba, a lokuta irin wannan yake sanya ta ji babu ya ita cikin 'ya'ya mata. Ya sanya ta ji duk duniya babu macen da ta yi sa'ar abokin rayuwa irin ta ba. A yanzu ya koma mata wani irin tsohon annamimin ifritu mashayin jinin bil'adama da ko motsinsa ba ta son ji bari ya raɓe ta. Ba shi da marba da ƙaton shaiɗani a idanuwanta. Ringin ɗin wayar shi ya dakatar da shi, ya sake tunkaro sai ya koma cikin aljihun wandonsa ya yasar yana lalubar wayar. Cikin hanzari ya kara ta a kunnensa sai kuma ya ce, "Ok, yanzu, yanzu, Tom." Ya latse wayar da sauri ya maida ta, sannan ya so mayar da kayan jikin nasa. Tana daga zaune tana kallon sa. Ga mamakinta sai ta ga yana bi yana ɓalla butun na rigarsa yana watsarwa. Ya kama gaban rigar da ƙarfin tsiya ya ciccizge, sannan ya tsugunna ya jawo filet ɗin tangaran ɗin da ke gefe, wanda ya kawo mata abincin da bata buɗawa bare ta taɓa. Ya ɗaga shi har abincin ya tamfatsa shi ga ƙasa ya tarwatse. Ya ɗauki wani yanki daga ciki ya yanki jikinsa ya kuma shashafa maiƙon a jikinsa. Sake miƙewa ya fara fatali da kayan ɗakin da ke saman madubi da duk wani abu na glass da ke ɗakin. Yana cewa da matuƙar ɗaukaka murya, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki tsaya, ki tsaya dan Allah, ya salam, kar ki ciwo kanki ciwo. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya hayyu ya qayyum ya baki lafiya." Yana faɗa hawaye yana sauka a idanunsa yana kuma ci gaba tarwatsa ɗakin tare da sake hargitsa shi. Bayan tsayuwa da ta yi masa gyara na nutsuwa. Wai ko hakan zai sanya wani daga cikin ahalin nata sa ankara da cewa akwai hankali tattare da ita. Sankamewa ta yi a zaune, tunaninta ya ɗinke cif kan me manufar Adam na aikata haka. Sai da kuma me ta san halinsa, ungulu ne baya jewar banza. Ba shakka akwai abin da yake shirin sake kullawa. Kafin ta kai ga lalubo abin da ke shirin faruwa, sai ta tsinci muryoyin mutanen da a kullum take addu'ar isowarsu gare ta. Kila da akwai wani haske da zai riske ta ya kuma zama sallar fitarta daga duhu zuwa haske. Da mugun ƙarfi ta yunƙura za ta dira daga gadon, yayi ciraf ya tsallako ya damƙe ta ya cikuikuye ta da kyau yana sake yamutsa riga da yamutsa yamutsatsen gashinta. Ya mata mugun riƙon da ba za ta iya ƙwacewa ba saboda bambancin ƙarfi da kuma ƙarancin garkuwar jiki da ke tare da ita. Da haka ta buɗe baki da zummar kiran ɗaya daga ciki. Ko da kin kira sun ma sun shigo, sunanki ba zai canja ba a idanunsu. Sunanki mahaukaciya har yau har gobe. Sai ranar da kika fanshi kanki ni kuma zan wanke ki a idon duniya. Daga haka ya ci gaba da ƙaraji da ambaton sunan Allah yana mata kyakkyawar riƙo. Ita kuma ta ci gaba da yunƙurin ƙwacewa, hawaye yana gudu bisa fuskarta. Kokawa ta farke a tsakaninsu duk da cewa ba wata nasara a hakan sai azabar riƙon da ya mata da take sha. Daidai sanda aka turo ƙofar da sauri aka shigo. Ya saki wani lafiyayyen murmushi daga can ƙasan zuciyarsa. Burinsa ya cika, filan ɗinsa ya tafi a daidai, dama abin da yake so kenan. Shigen abin da ya faru jiya, yau ma sun sake samunta a mahaukaciyarta. Afifa ce wadda ta kasa jurewa ci gaba da jin muryar Sahar ɗin cikin wannan birkitaccen yanayin.
Da sassarfa ta nufo Sahar da ke riƙe a hannun Adam da yi wata irin wajiga. Ya yi hajaran majara. Kar ki ce za ki taɓa ta. Ƙoƙari nake a yanzu ma kada ta yi wa kanta illa. Don ko kanta ba ta ganewa bari wani. Komai girman haukan da Besti take yi, jikina ya bani ba za ta taɓa illata ni ba. Sake ta! Afifa ta faɗa da wani irin zafin zuciya. Tashi zuciyar shi ma ta zo wuya, amma dole ya sakar mata Sahar ɗin saboda su mama da ke a tsaye daga bakin ƙofa. Can ƙasar ransa kuwa yana sake cika maƙil da tsanar Afifa ɗin. Baya ƙaunar mu'amalar ta samsam da Sahar. Saboda ita ɗin Sahar ba mai damuwa ko mai da hankali akan abubuwa ba ce. Tana da mugun kawaici da kuma sanyi kan abubuwa. Duk da zazzafa ce ta fannin muskilanci da kuma ƙin ɗaukar raini, wulaƙanci ko ƙanƙanci daga gurin kowa. Talau haka ta yi a jikin Afifa. Mama ta taimaka mata sau kwantar da ita saman gadon. Tana ta buɗe baki da zummar yi musu magana, sai dai ko kalma ɗaya ta kasa fita daga bakinta. Don allurar da aka shimfiɗa mata ta fara aiki a jikinta. Shiru ɗakin ya ɗauka saboda bacci da ya kwashe Sahar. Afifa ta ɗauke dubanta daga fuskar Sahar tana jan majina saboda kukan da ta sha. Ta mai da dubanta ga Adam da ke tsaye jikin ƙofa. Gaba ɗaya fuskarsa babu komai kwance a saman ta face zallar tashin hankali. Zan samu Alƙur'ani? Ta tambayi Adam ɗin, sai ya ɗaga kai da sauri. Eh, akwai, amma kar ki ce za ki karatu. An samu ta samu bacci kuma wani matsalan ya biyo baya. Kai ta girgiza tana kafe shi da ido. Ba inda ake karanta Ƙur'ani yake zama matsala sai dai waraka, ka ɗauko min. Ta faɗa tana miƙewa zuwa toilet ɗin Sahar ɗin don ta ɗaura alwala. Ta yi alwala tana fitowa ta taka wani abu. Sai ta tsaya ta ja baya da sauri tana furta, "Subhanallah." Ganin kwalba ce ta sunkuya ta ɗauke ta ta cilla a dustbin. Ta shimfiɗa abin sallah kusa da mama wadda ke zaune tun ɗazu riƙe da hannun Sahar. Ta zuba mata ido tana mata wani irin kallon ƙurilla, cike da zallar tausayinta. Lokaci-lokaci tana tofa mata addu'o'in da take ta karantawa. Sanda ta idar da sallah sai ta ɗauki Ƙur'anin da Adam ya kawo ya ajiye ya fita. Ta zauna daidai saman kan Sahar ɗin ta buɗe ta fara karantawa. Sai da ta shafe awanni 3 cur sannan ta miƙe ta sauka daga gadon. Ta ajiye Ƙur'anin ta sake juyawa da nufin komawa ban ɗakin don ta yi fitsari. Kamar gilmawar walƙiya hasken kwalbar da har da ta yarda ya gifta mata. Sai ta tsaya ta koma da baya. Ta tsaya gaban sharar tana duban kwalbar wadda take wa kallon sani. Dukawa ta yi ta sanya hannu ta ciro ta kusa da syringe ɗin da ke nuna da shi aka zuƙe ruwan aka zuba wa duk wanda aka sakawa. Ta soma bin rubutun jiki tana son tantance allurar da ta sani ɗin ce. Wani irin ɗimuwa, firgici da kuma tashin hankali ne suka shige ta farat ɗaya. Ta waro idanunta kamar za su faɗo ƙasa. Sai ta juya da sauri ta koma ga saman gadon. Gaba ɗaya jikinta rawa yake yi. Zuciyarta na ayyana mata abubuwa da dama, abubuwa kala daban-daban. Babban burinta a yanzu Sahar ɗin ta farka. Akwai abubuwa da alama masu tarin yawa, akwai wasu abubuwa a lulluɓe a kuma banna babu ko shakka. Maimakon karatun da ta so yi sai ta kasa aiwatar da komai. Ta koma ta zauna saman gadon tana riƙe da hannun Sahar gam kamar wadda za ta ɓace wa ganinta. Kwanyar tana son hakaito mata abin da yake faruwa da Sahar. Amma gaba ɗaya tunaninta ya ƙi aminta da haka. Ta jima a cikin wannan yanayin kafin ta ji an buɗe ƙofa. Mama ce tare da Dr. Mamman, dukkansu suka tsugunna a gaban gadon Sahar ɗin, kowanne fuskarsa a narke, zuciyarsa cike da rauni. Addu'a ya yi mata kamar koyaushe. Sannan ya ce shirya su wuce gida duk da ya gama karantar ta. San ba ta son tafiya gida. A nan yau zan kwana. Afifa ta faɗa kanta tsaye saboda zuciya da gangar jikinta suna bata abubuwa da dama da take son tabbatar da su. Akwai ƙaƙƙarfar zargin da ya shiga zuciyarta. Anya, za ki iya? Dr. Mamman Girema ya faɗa yana kallon Afifa. Kafin ta bada amsa, Adam da yake shigowa ya carab da zancen cikin tashin hankali da ya bugi ƙirjinsa na jin cewa za ta kwana da Sahar. Gaskiya Abba bana jin za ta iya. Zan iya ci gaba da kwana da ita kafin ran da za mu wuce asibitin. Babu abin da ta rasa, zan kuma ci gaba da kulawa. Ba za ta sake komai ɗin ba, insha Allah har zuwa lokacin da Allah zai bata lafiya. Kana ƙoƙari kan mun shaida mun kuma yaba sosai. Aƙalla yau kai ma ka kwanta kai bacci sosai yadda ya kamata. Saboda haka yau ne zan kwana da Besti insha Allah. Dan na tabbatar ko da ni ce irin haka ya same ni ba za ta guje ni ba ko da na kwana ɗaya ne. Ta faɗa tana sakin ƙwalla. Dan tana son karya zuciyar Dr. Mamman ya ƙyale ta ta kwana. Ta samu nasara kuwa. Dan dukkan su ƙas suka yi da kansu yayin da Mama ke share hawaye. Gaskiya ne, kai ma ya kamata ku huta ko da iya yau ne. Ubangiji ya maka albarka bisa ƙoƙarinka. Amin ya Allah Abba, ya faɗa kansa a ƙasa yana murza yatsunsa.
Zuciyarsa na wani irin bugawa da zallar tashin hankali tare da tunanin mafita. Dan ba shakka zuwa nan da awa 1 zuwa 2 Sahar ɗin za ta iya farkawa. Farkawar kuma da dadde yake da tonuwar asirinsa da tashin ballin dukkan wani rufaffen asirinsa. Har motar su Dr. Mamman ta tashi yana tsaye kamar wanda aka kafa a wajen. Daga ƙarshe dabara ta faɗo masa, ya faɗa motarsa kai tsaye ya bi bayan su ya wuce gurin likitansa. Allurar da ake mata mai sanya nauyin bacci har fiye da wadda aka saba yi mata, da kuma wadda ke sanya birkicewar kunya ya karɓo. Dukkansu ya sa aka sauya musu gida. Tunda ya san mai Afifa ta karanta harkar lafiya ne. A yanzu tana cikin matasan likitoci masu ƙarancin shekaru da jihar Kano ke da su. Yana so ya yi wasa da hankalinta, ta kuma yi wa ‘'yar uwarta ta take mutuwar so take aibata shi saboda ita allurar da za ta sake mata illa ta ko'ina. Mai saurare, ka ji fa wata cakwakiya. To za mu gani, shin waye zai yi nasara? Adam ne ko kuma Afifa? Mai saurare, kar ka saki a barka a baya. Maza ka taho mu ci gaba da tafiyan nan tare da kai don jin gangarawa wannan labari namu. Kar ku manta, har yanzu muna waiwaye ne a rayuwar Sahar don jin dalilin da ya sa ta tsani maza. Mai saurare, na barka lafiya.